الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'adu, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah ta'ala, a wannan rana ta Juma'a, 9 ga watan Zulƙaida, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1445, za mu ci gaba daga inda muka tsaya a tafsirinmu na mako-mako. Muna cikin Suratul Furqan. A yau insha Allah ta'ala za mu tashi aya ta 31 zuwa inda Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara mana kaiwa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana muwafaka, kuma Allah ka samu dace. Kafin mu fara tafsir, ina ganin makwabta in akwai mai extension waya a taimako, saboda akwai masu bukatan caji da yawa saboda yanayi na wuta. To sai a ɗan taimako da extension don a ƙara masu wanda duk ya zo da caji yana iya sawa don a samu abin da aka samu. Muna roƙo Allah ya dawo mana da wutan nefan mu. Wannan matsala na rashin wuta, Allah ya kawo ƙarshen ta. Na'am, Allah ta'ala ya ci gaba ya ce wa qala alladhina kafaru laula nuzila alaihi alquran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة، كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا. ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا. الذين يحشرون على وجوههم إلى جهنم أولئك شر مكانا وأضل سبيلا.
Barakallahu fik. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ƙalar lazina kafaru, waɗanda suka kafirta suka ce wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, laula nuzila alaihi alqur'ana jumlatan wahida. To me yasa ba za a saukar da Qur'ani gaba ɗaya ba? Ka san Attaura da kutubu salifa su rana ɗaya aka saukar da su don gaba ɗaya kawai aka gangaro da su. To shi Alqur'ani me yasa ba za a yi mai haka ba? Kat Taurat, kamar yadda aka saukar da littafin Attaura, wal Injil, da littafin Injila, wa Zabur, da littafin Zabura. Wannan tambaya wa aka ma ita? Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Qala ta'ala, sai Ubangiji ya mayar da martani ya ce nazzalnahu kadhalika, mu muka saukar da shi akan haka, kuma haka muke so. Ai mutafarriqa, muka saukar da shi mabambanci. Saboda me? Linusabbita bihi fu'adak, dan mu ƙara ƙarfafa zuciyanka akan ƙarfin da take da shi na imani. Ai nuqawwi qalbak, dan mu ƙara ƙarfafa zuciyarka. Warattalnahu tartila, kuma muka jeranta ayoyi jerantawa. Ai ataina bihi shay'an ba'da shay'in bitamahul wa tu'addat litaysiri fahmihi wa hifzihi. Haka Allah madaukin sarki ya so Alqur'ani ya kasance. To kun ga irin waɗannan tambayoyin fa tambaya ce ta izgili, kuma ba za su gushe ba, kullum ana yi. An gane, har alkiyama. In yau aka samu waɗannan marasa kunya suka yi nasu, gobe wasu shaidanu su fito su yi, jibi wasu shaidanu su fito su yi. To amma abu guda da za mu ɗauka shine, shi fa Alƙur'ani shine kankat a duniya gaba ɗaya. Wanda duk ya riƙe Alƙur'ani, to rayuwansa za ta fito daban.
Za ta fito daban wallahi. Yanzu ga Alaramma nan, in ka kalli Alaramma, ga shi nan gaban kamalan Jamilu, in ka kalli Alaramma sai ka ga in ana cikin tsanani sai ga shi Alaramma kamar so yake ma a ci gaba da tsanani. Wallahi malam, ba wani abu ne, Qur'ani ƙwarai. Wa man ramahu ramal ma'ariba kulliha wa man hadhahu qad hadha kullal matalibi. Domin huwa zurratu shamma'u tahmiman iltaja ilaiha wa yamshi aminan fin nawaibi. Shi Alqur'ani idan ka riƙe shi, to duk inda za a je a dawo a isko ka, kuma kai ne gaba da kowa, kai ne gaba da kowa. Kuma littafi ne da ba a ƙure shi, littafi ne da ba a ƙure shi. Don haka da ka ga Allah maɗaukin sarki ya rarraba ya ba kowa rabonsa. Shi wannan Alƙur'anin ayoyinsa kullum cikin zaƙulo ma'anoninsu ake yi. Shine yake cewa daga cikin bayani da yake na Alƙur'an sai ce laha ma'ani kamaujil bahari fi madadin wa fawqa jawharihi fil husni wal qiyami. Tasannuku an gane, wato shi Qur'ani kullum ma'anoninsa ƙaruwa suke, ana ta kan ƙara ganewa, kullum ana ta kan ƙara ganewa. Yanzu misali, lokacin da Ƙur'ani yake sauka, akwai wasu abubuwa da da yawa ba a cin musu ba, ba a gane su ba, ba a gane cewa wannan ma'aluma duk suna cikin Ƙur'ani ba. Misali, sai Allah yake ba mu wata kissa cikin Alƙur'ani ya ce wa nada ashabun nari ashabul janna.
ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء، أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله. قالوا إن الله حرمهما على الكافرين.
Allahu akbar. Kaji Allah yake gaya mana wa nada ashabun nari ashabul janna. Yan wuta sai su kira yan aljanna, kuma suna jin kira. To wannan kana nufin kira ne na baki? Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana waɗanda kamar misali macen da tana zaune zama aure da mijinta, sai kawai ta neme shi ya sake ta ba tare da wata matsala ba. Manzo Allah ya ce wannan ko kamshin aljanna ba za ta ji ba. Sai Annabi ya ce lalle ana jin kamshin aljanna a tsakaninka da aljanna da tafiyan shekara 500, tafiyan shekara 500. Amma sai gashi duk wannan tsayi na tsakanin aljanna da wuta, bainal jannati wan nari baunun ɗawi, akwai fage mai tsawo. Amma kuma sai Allah ya ce mana yan wuta suna kiran yan aljanna kuma suna ji. Lallai ya kamata mu tambayi kawukanmu, kiran nan na baki ne? A'a, wallahi baki bai isa ya wannan kiran ba, akwai dai wata ala. Wai me wannan ayan take so ta nuna mana? Ku ci gaba da karatu, kuma kuna nan yanzu za ku iya kiran mutumin Cana ku yi magana da shi. Ai an gane karatu. Isti'aran da wannan ayan take kenan ƙwarai da gaske. Wannan aya kamar matsayin isti'ara ne take, tana nuna mana abin fa zai iya yiwuwa, amma sai in an samu tsani wanda za a iya fitarwa da shi ciki. To shi yasa su magabata za ka yi ta kan kallon irin waɗannan al'amura. Ibn al-Arabi rahimahullahu ta'ala a cikin tafsirinsa mai suna Tafsirul Kabir, yau shekara 900, abin da yake cewa idajtama al yahudu wan nasara, ya ce akwai lokacin da Yahudawa da Nasara za su haɗu, da gaba ake mai tsanani. Yace to za a kai lokacin da za su haɗu, idan suka haɗu za su ci gaba da fitar da wasu ma'aluma da ƙere-ƙere na technology. Ya ce ɗaru alal hadid, sai kaga sun hau ƙarfe kuma sun yi sama, ma'ana yana ishara ga jirgin sama. Shekara 100 kaza. Yanzu dattijon da ya shekara 100 ya san lokacin da duk duniya ba jirgin sama. 100 ɗai kacal ya san lokacin da duniya babu jirgin sama. Tunda jirgin sama da ƙirƙiro shi har fara tashi ne har komi, har yanzu bai shekara 100 ba. To amma kaji wannan sama da shekara 800 sama, amma kuma gashi yana gaya mana abubuwan da za su faru. Kaga waɗanda ana ce da su ahalul kashfi, ahalul kashfi. Za ka ga su Shehu Usman bin Fodi Taghammadahu Allah bi rahmati. Irin waɗannan maganganun sai kai suna ta yi. Da kai Dan Fodio yana faɗin magana kaman ba da gaske ba, kuma haka take. Yana zamanin rikicewan duniya in ya kusa, in ya karato, kowa ya sani. Ka ga yara su ne shugaba, komi su ce ayi, ba mai ce bari. Ka ga ƙara sai mai dukiya, wanda bai da kuɗi shi ya kuskure. Kuma za a ɗebe albarkan ƙasa wurin dami 70 ba a bakwai. Duk ya ka kawo waɗannan abubuwan. Yanzu in kuna ƙara a kotu, wanda yake da kuɗi shi a da gaskiya. Noma, sai Dan Fodio ya ce kusan talaka ba zai yi noma ba in masu iko ba su da ƙetare. Ku ji wata kalmar Allah: kusan talaka ba zai yi noma ba in masu iko ba su da ƙetare. Yana nufin masu ikonmu, ma'ana shugabanninmu, da su sayar da mu, a yi ta kashe mu, sai an waye gari ko gonarmu ba mu iya zuwa. Don Allah jama'a, lokacin ya yi ko bai ba? Me yasa waɗannan abubuwan da suke faruwa arewacin Najeriya ɗin suke faruwa, ba su faruwa kudanci? Ka tambayi kanka. Riƙon da muke da addinin Musulunci ya tsole ma duk kafiran duniya ido, wallahi. Kuma mu gode ma Allah, mu ƙara riko da wannan addini, mu ƙara riko da shi, domin Allah ya gaya mana: wa inna jundana
وإن جندنا لهم الغالبون.
Na'am, Allah ya ce haƙiƙa rundunoninmu lahumul ghalibuna, wallahi su akan nasara. Ma'ana duk abin da muke gani, kar hankalinmu ya tashi, kar mu samu wata damuwa. Wanda duk yake tare da Allah shi akan nasara. To kun ga a yanzu halin da muka samu kanmu a ciki, to mu zanki tuna irin waɗannan al'amura, mu zanki tuna waɗannan al'amura. Ita wahala ba ta ɗorewa, kamar da daɗi ma bai ɗorewa. Daɗi bai ɗorewa, wahala ma ba ta ɗorewa, kuma zaman ma na rayuwa gaba ɗaya ba zai ɗore ba. Don haka duk halin da muka samu kanmu, to mu yi ta ƙoƙarin isti'idadi, mu yi ta ƙoƙarin tanadi, mu yi ta ƙoƙarin tanadi, domin abin da muka shuka shi a yau, gobe shine za mu je mu girba. Ka tambayi duk manomi, ka ce masa akwai wanda ya taɓa shuka dawa ya girbe shinkafa? Da ce a'a, ba zai bai ma taɓa yiwa. Abin nan da ka shuka shi za ka girba. To kai ƙoƙari ka shuka alkhairi dan fatan ka girbi alkhairi. Allah kai mana haka, Allah kai mana haka. Jama'a, mu riƙe Alqur'ani. Alqur'ani akwai waraka a cikin shi ƙwarai. In Allah ya maka arziki na riƙe Alqur'ani, to kai ka zama mai arziki. Ran da kuma duk ka nisanci Alqur'ani, shikenan, kai kan ka gama hasara. Ko me zaka samu, wallahi bai kai Qur'ani ba. Na haka mu riƙe shi hannu bibbiyu, kar mu yi wasa da shi. Allah ka ba mu ikon dagiya. Kuma muna cewa a riƙe Qur'ani, ba fa ina nufin wai ka riƙe Qur'ani shi kadai ba, ka ce kai ka zama dan Qur'aniyun. Ni ba shi naka nufi ba. Shi dan Qur'aniyun a wurin mu batattu ne, muna fatan Allah ya shirya su. A'a, muna nufin ka riƙe Qur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu da ijma'in malamai da qiyasi da ijtihadi. An gane? To in ka riƙe waɗannan abubuwa, za ka samu cin riba da galaba a rayuwanka gaba ɗaya. Ran da ka sake su kuma, shikenan, kai ma Allah zai sallame ka, Allah zai sallame ka. To waɗannan Ƙur'anin, abin da yasa ake so a ciki a riƙe su, da Allah ce: nahnu naqussu alayka ahsanal qasas bima auhayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi lamin alghafilin. Ku ji wannan ayar da take cewa Allah ya ce: nahnu naqussu alayka, muna baka labari ya kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ahsanal qasas, mafi gaskiyar labari. Labarin Alqur'ani labari ne na gaskiya, bai canzawa. Nahnu naqussu alayka ahsanal qasas bima auhayna ilayka hadha alquran, ga abin da muka yi maka wahayi na wannan Alqur'ani, wa in kunta min qablihi la min al-ghafilin. Duk da kafin a gaya maka haka baka san shi ba, sallallahu alaihi wasallam. To shi kullum idan ka zo makaranta, so ake ka samu wani abin da ka riƙe ka tafi da shi cikin darasin da aka yi. Wannan shine ake ce ma hikima, alhikimatu dalatul mu'min fa aina ma wajadaha akhadhaha. Sai wannan kafirai suka zo suke tambayar manzon Allah, wai kai annabi, me yasa da Allah ya tashi sauko da Qur'ani bai sauko da shi a dunkule ba? Kawai sai aka yi ta sauko da aya aya, sura sura, hizu hizu, sumuni sumuni da sauransu. Sai Ubangiji subhanahu wataala sai ya ce i na yi haka. Da suka ce wa qala alladhina kafaru laula nuzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida. Me yasa ba a saukar da ita gaba ɗaya ba kamar a Taura da Injila da Zabura da sauran littattafai na magabata? Su fa rana ɗaya aka saukar da su gaba ɗaya ɗungurungun, sai a ce kawai gashi littafi guda, sai a saukar maka da shi rana ɗaya, babu wani canzawa. Su ka je da suna su yazo.
Shi kuma Alƙur'ani sai Allah ya saukar mana da shi cikin tsawon shekara 23. Yau a saukar da wannan aya, gobe a saukar da wannan aya, gwargwadon buƙata. An saukar da Ƙur'ani daga al'arshi zuwa Baitul Izza, wani ɗaki ne a nan sama ta farko. Aka saukar da shi rana ɗaya a cikin daren Lailatul Qadar. To bayan haka sai aka ci gaba da saukar da shi munajjam, ɓangare ɓangare. In an saukar da wannan aya, wanda yake kusa da manzon Allah, sai annabi ya ce, to ga wata aya na an saukar, sai ka rubuta. Sai ya rubuta, sai a ce, to ka je ka tsare mana ita amana. Kai ma an saukar da wani aya, tafi ka je ka rubuta. To lokacin ana rubuta Alkur'ani ne a jikin irin allo na kafaɗan sa da tamkar dabino da faskare da sauran kwalaye ko kirgi na dabba, sai ka yi ta rubutawa haka. In an saukar da aya, sai ka rubuta aya. To haka aka yi aka rubuta Alkur'ani. Lokacin da aka kammala saukar da Alkur'ani gaba ɗaya, ayan ƙarshe da ta sauka cikin Alkur'ani, to daga ita manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai ɗauki tsawon kwanaki ba, sai Allah maɗaukin sarki ya karɓe shi. To da Allah ya karɓi annabi sallallahu alaihi wasallam, sai aka ci gaba, kowa yana tilawan abin da yake wurin shi na Alkur'ani. Wasu kuma sun haddace Alkur'ani amma ba su da yawa. Haka zamanin Sayyidina Abubakar aka ci gaba da tafiya a haka. To sai aka tafi wani yaƙi ƙasar Alminiya. To wani yaƙi da aka yi na Alminiya da kuma yaƙin da aka yi na Musailama, wannan yaƙin da aka yi na Musailamatul Kazzab, to waɗannan yaƙoƙan guda biyu an kashi mahaddata Alƙur'ani da yawa, an zubar da su ƙwarai. Sayyidina Umar, Allah ya ƙara yadda da shi, shine yayi tattaki ya samu Sayyidina Abubakar. Daga shi sai shi ya ce, ka san abin nan na fahimta, Alƙur'anin nan a zo a tattara shi a rubuce shi waje guda. Ina gudun waɗannan abubuwa su ci gaba da faruwa, a lalabi Alƙur'ani a rasa shi. Kun ji asalin yadda aka fara rubuta Alƙur'ani. Sayyidina Umar ya gaya ma Sayyidina Abubakar, lokacin Sayyidina Abubakar shine halifan musulmi. Sayyidina Abubakar kai tsaye ce ma Sayyidina Umar, wallahi ba za ka sa ni in yi abin da annabi bai yi ba. Law kana khairan la sabaquna alai. Ai da alkhairi ne da annabi ya riga mu kansa. Sayyidina Umar ya ce, wallahi alheri ne. Ya ce, amma tun da baka yadda ba, babu damuwa. Sai Sayyidina Umar ya je ci gaba da addu'a, ce Allah ka yalwata ƙirjin Abubakar har ya fahimci abin da nake nufi. Ana nan ko Sayyidina Abubakar sai ya gane, sai ce lalle na yi nazari, maganar da ka faɗi haka take. To sai aka kira su Zaid bin Sabit da su Sa'id bin al-Asi da sauran huffaz da qura, aka kira su. Sai Sayyidina Umar ya ce musu, to ga aikin da nake so ku yi. Shi Sayyidina Abubakar, muna son a tattara Qur'ani wuri ɗaya a rubuce shi, don gudun kai kawo da yadda ake ta kashe mana mahaddata a wuraren yaƙi, a wayi gari a rasa Qur'ani. Kai tsaye su ma suka ce masa, ai ba za ka iya samu mu yi abin da manzon Allah bai yi ba. Kai, kaga waɗannan da gaske fa suke. Shugaba ne, amma kai tsaye suka gaya masa annabi bai yi ba, kai baka isa ka ce. Ni ma sai na ci gaba da yin addu'a, sai da Allah ya buɗe ƙirjin su ya fa'idantar da su wannan. Sai suka ce sun aminta. To sai aka kafa kwamiti ƙarƙashin shi Zaidu bin Sabit da sauran manyan sahabbai. Aka zo a kirawa ni, ina ayoyin da suke wurinka? Ya ce, to ni annabi ya karanta mun aya kaza da kaza da kaza. To ɗauko, waye shaidunka? Gashi. Ina wani kaza, ina wani kaza. To ita laqad ja'akum aya biyu ce lokacin da ta sauka, akwai wani sahabi da aka ba, amma ba kowa a wurin. Wata rana ana zaune, sai annabi ya ce wannan suna ne zu shahadatayn. Shi in dai matsala ta kama, ko da ba a samu shaidu ba, shi kaɗai shi ma shaidan ne na jama'a. Da haka shi ba dole sai ya kawo shaidu ba. Ashe ba a gane abin da annabi yake nufi ba sai lokacin da aka zo tattara Alkur'ani, wannan ya kawo nasa, wannan ya kawo nasa, wannan ya kawo nasa. To shi wanda aka ba laqad ja'akum bai zo ba, yana wajen tafiya can, har ma an gama haɗa Qur'ani sai gashi ya zo ƙarshen Suratul Tauba. Shine je ɗauko nasa. Aka ce ina shaidunka? Ya ce babu shaidu, daga ni sai annabi ya ban. Sai aka ce to dama suna ne zu shahadatin. Shikenan sai aka karɓi laqad ja'akum, ita ce akhir Suratul Tauba, ƙarshen Suratul Tauba, sai aka sa ta ciki, dama nan take. Ina fata an gane. To bayan an gama rubuta Qur'anin nan a haka, Sai fa saɓani kuma ya ci gaba da faruwa tsakanin sahabbai. Wannan kaji yayi wancan ƙira'a, wannan yayi wannan, wannan yayi wannan, ga sauran wasu abubuwa da ake samu na naƙasu da ziyad. Lokacin da aka yi ijma'i ko ittifaƙin a rubuta Qur'ani, sai aka ce to akan wani harshe za a rubuta? Shi ma fa wata magana ce. Kamar yanzu a ce ana son ka yi mana rubutun littafin Hausa, sai a ce to da wace Hausan? Hausan Zamfara ko ta Sokoto ko ta Katsina ko ta Kano ko ta kaza ko ta kaza? Kaga ai Hausan ba kala guda ba ne. To sai aka ce to shi ma Larabcin haka yake da wato sashi sashi. Sai aka ce to a rubuta shi da harshen Quraish, domin shine jinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kuma suka yarda da hakan. To shine fa bayan an rubuta, duk da ba bayani zan yi ne da aka rubuta Qur'ani da rigingimun suna da yawa. Imamu Sayyidi rahimahullah ya kawo maganganu masu nauyin gaske a cikin littafinsa Al-Itiqan fi Ulumil Qur'an. Ya kawo maganganu da yawa. Akwai waɗanda suka kakkawo ayoyinsu irin su hafizu ala salawati wa salatil wusta wa hiya salatul asr wa qumu lillahi alqaniti. Suka ce haka Annabi ya karanta musu ita, wa hiya salatul asr, wajadaka ailan fa aganaka bi mali Khadija. Suka ce sun isko Qur'ani ya sauka da hakan. To an samu iri irin waɗannan abubuwa. To amma a ƙarshe malamai sun tattara duk hukunci an koma Alqur'ani da shi, da Allah ya ce la yatihi al-batil.
لا ياتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد.
Na'am, barakallahu fik. Allah yake cewa la yatihi al-batil. Wannan Qur'ani barna ba ta shigowa cikin sa. Barna ba za ta shigo cikin Qur'ani ba. Haka Allah ya saukar da shi kuma haka yayi alƙawarin tsari shi. Malamai suka ce banda Alqur'ani babu wani littafi ɗaya tilo da Allah ya alƙawarin zai tsare shi a duniyan nan, babu shi. Ka ɗauki irin su Attaura, su Injila. Allah bai alƙawarin tsare su ba, to ina ga irin su Buhari da Muslim kuma? Kaga babu ma labari. Tunda waɗancan littattafan ma ba samawi, kaga yadda abu ya faru. Tunda yanzu misali in ka ɗauko su Attaura, su Injila, da ka ga ruɗu ya shiga cikin su da yawa. Ruɗu da yawa ya shiga cikin su. Musamman in muka karanta kissan nan ta Uzair, wanda suke ce ma'azar. Shi Uzairu wani mutum ne mai wa'azi. Wani mutum ne mai wa'azi. To sai ya fito zai tafi wa'azi. Da ya fito zai tafi wa'azi, ya biyo wata alƙarya, ya yi musu wa'azi, jikinsu duk ya mutu, suka kuma ɗau wa'azin shi ƙwarai. Ya ƙara gaba, bayan tsawon kwanaki ya dawo, sai isko gaba ɗaya Allah ya kashe su. Sai ce anna yuhyi hadhihi Allah. To ya za a yi Allah iya tayar da waɗannan? Gashi yanzu duk sun mutu. Kuma fa shi ke cewa Allah zai kashe, shi ke kashewa, shi ke raya, amma yanzu shi kai ne abin ya fara abin nan ɗinsa. To ko da ya fito gida, shi Uzair yana da shekara 40 a duniya, yana kuma da ɗan ɗane na fari, babban ɗane, shekaransa 20 a duniya. To ya baro ɗansa ɗan shekara 20 a duniya. Da ya baro shi gida ya fito ya yi wannan wa'azi, da ya dawo ya isko Allah ya halakar da wannan birnin gaba ɗaya. Wakila sun ce birnin Antakiya ne, wakila kuma gairu zalik. To sai ya kwanta ƙarƙashin wata itaciya, ya ɗaure jakinsa gefensa da 'yan kayayyakin shi, yana mamaki, anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mauta fa amatahu Allahu mi'ata am thumma ba'atha. Ya kwanta yayi bacci, sai bacci yayi nauyi, ashe ba bacci ba ne, mutuwa ne. Sai da ya shekara 100 cur bai tashi ba. To wannan shekaru 100n da yi, kun san wani abin mamaki, duk wanda ya mutu to ya fita daga cikin ayyamun duniya, ya shiga cikin ayyamullah. Don haka wanda ya mutu farkon duniya da ƙarshen duniya, duk daɗe wanda za a kabari duk daidai ne. Saboda wancan rayuwar da ake ta barzahu, ba sakan, ba minti, ba awa, ba yini, ba safiya, tafiya ce kawai ake. Wannan bawan Allah sai ta mamaki, ya kwanta ya bacci, sai Allah ya kashe shi, tsawon shekara 100 yana kwance. Shi ne ke ta mamaki. A'a, bayan ya tashi da Allah ya tayar da shi a shekara 100, shikenan sai ta mamaki, wai na kori ɗaya nan, wai me ya faru ne? Shikenan Sai aka ce da shi unzur ila himarak wa sharabik, unzur ila da'amika wa sharabik lam yatasanna. Ka diba abincinka da abin shanka da kuma jakinka. To ko da ya daga kai ya kalli jaki, ashe jaki malam har ya zama kasusuwa. Kawai sai ga wancan kashin ya taso ya haɗe da wannan, sai a ce kat kat kat, sai ga jaki ya haɗu gaba ɗaya amma ƙashi ne. Kafin wani abu sai ga tsoka, kafin wani abu sai ga gashi, kafin wani abu sai ga kahu ne da mangalan sana abin nan ɗin jaki da komi saman jakinsa. Wannan abu sai ba shi mamaki, ya yi mamaki kuma ya yi lalle Allah shine mai kashewa, shine mai rayawa. Wannan abu akwai ban mamaki. Bayan haka sai aka tambaye shi kam labista, shekaran ka nawa anan? Sai ce labistu yawman aw ba'da yau. Ya ce kai ina ganin na kai yini ɗaya ko dai na kai awa 6 nan. Alhali awa 6 yayi, awa nawa yi? Mi'ata am, shekara 100. To yanzu ka san shekara 100, yanzu in ka bar garin ku shekara 100 ka dawo, ina ganin baka iya gane komi. Shekara 100 dai ka dawo, kamar yanzu garin Gusau ka bata shekara 40 ma ko 50, in ka dawo ina ka ina ganewa. Yanzu nan inda muke zaune nan shekara 20 da suka wuce ai daji ne, itatuwa da gonaki ga komi ga sana. To kaga anan shekaransa 100 kawai sai ya kama hanya zai koma garinsu. Da ya kama hanyar garinsu yana tafiya yana tafiya, da ya je wajen garin sai tadda wasu majalisan wasu bayan Allah ana hira, sai ya musu sallama. Da ya sallama sai ya gaishe su, sai ce don Allah ina tambayan gidan Uzairu. Suka ce a a a a malam, wace irin magana ce wannan? Uzairu malamin mu kenan, malami ne da muke matukan son sa, shi ke mana wa'azi, amma tun da ya bar gida yau shekara 100 la isrihi wala israri, kamar da suke cewa hallun majara, har yau ake ba a gagawansa ba, ba a ji inda yake ba, yana raye ya mutu mu ba mu sani. Sai ce musu aini ne Uzairu. Amma fakar kuma ce ko da ya tashi fa Allah ya tada shi a ɗan shekara 40 ne, a ɗan shekaransa 40 Allah ya tada shi. Don haka yanzu ɗa ne da ya bari a gida shekara ɗan 120. Shi ne nan malamai suke cewa a tarihin duniya ba a taɓa samun ɗan da ya girmi ubansa ba sai shi tarihin Uzairu. Ya ce musu aini ne Uzairu, suka ce ba gaskiya ba ne. Ai Uzairu wani mashahurin malami ne, ya haddace Attaura, ya haddace Injila, ya haddace ke suka yi ta bashi bayani. Sai ce musu to ai ni ma na haddace. Ka haddace? Sai na haddace. Sai a'a. To a nan ne sai aka zo da manyan fada, manyan malamansu, aka ce a yi mai jarabawa. Aka yi mai jarrabawa ko ta ina cikin littafin aka ji ya amsa. A nan sai aka sallama lalle shi ne. Sai aka kai shi gidansa. Da aka kai shi gidansa aka sallamo ɗan ɗansa. Ɗan ɗansa kan manyanci ya kai arzalil um, yana tafiya da sanda, ido ne sai ya daga da ƙyar yake hango mutum, amma kuma ga uba ne matashi ɗan shekara 40. Kaga wannan wani hukunci ne na Ubangiji. Wannan kisa ba don Qur'ani ya ba da ita ba, ba wanda zai yarda da ita. Amma kuma sai zama Qur'ani ne, kana yin Allah ya kafirta ka. Dan haka kaga dole ka bar ma Allah ikonsa, dan wannan aikin Allah ne. Shikenan da Uzair ya dawo ya ci gaba da zama. To anan shine aka buƙaci ana so a rubuta ita a Taura ɗin, a dawo da ita. To kar ku mance shi fa karatu da kake ganin sa suna ce masa qaidul awabidi ne, la yazalu alal wana illa waya jani min janahu wa yaqtadi. Shi wannan karatu in kana son karatun ka ya zauna, to kullum ka zama cikin fafatawa. Suka bambanta karatun malamin da yake karantarwa da wanda bai karantarwa. Suka ce kamar ruwa ne masu gudu da waɗanda ba su gudu. Duk Allah wanne ne suka fi tsarki? Masu gudu. Saboda waɗannan da ba su gudu, ganye ya faɗo, icce ya faɗo, mushen dabba ta faɗa, har a waye gari ruwa ya koma kwata. To haka duk karatunka in dai baka karantarwa, wata ran wallahi sai ya lalace. To anan sai aka fara samun kurakurai a wajen waɗannan littattafai na waɗancan magabatanmu. An gane karatun? Kuma dama Allah bai alkawarin zai tsare su ba. Amma Alƙur'ani shi kam wannan matsalan ba za ta shafe shi ba. Alƙur'ani duk wani abin da za ka yi na ma'aluma a duniya, in ka dawo cikin Alƙur'ani To za ka samu ilimin wannan abin. Alimahu man alimahu wa rahimahullah a cikin littafinsa Al-Itiqanu fi Ulumil Qur'an ya kawo mana ƙarƙashin faɗin Allah, ma faradana fil kitabi min shay. Allah ya ce ba abin da muka bari cikin wannan littafi, duk abin da kuke buƙata mun kawo shi, ko menene shi ta shi Qur'ani jama'a ba a gajiya da jini, ba a gajiya da saurarinsa. A kullum ka zauna kana saurarinsa, wallahi jinsa kake bako. Yanzu wannan tafsirin na Jalalain, ko da aka haife mu shi muka isko ana yi, ba mu ba. Shehu Usman bin Fodiyo ta gamma da wallahu bi rahmati ma'a jalalatihi, duk da girman da yake da shi, shi ma ya amfani da Jalalaini. To kaga anan yana nuna maka cewa su waɗannan tafasir kullum cikin fassara su ake, amma kuma kullum ma'anonin ƙaruwa suke ta yi. To Ƙur'ani shi ya samu wannan ta goma shi. Duk ran da ka ɗauko shi ka karanta shi, sai ka ji ya kuma maka sabo full. To ala ayi hal, mu tashi tsaye, mu dage, mu riƙe Alƙur'ani. Allah yana cewa da mu, wala taqafu ma laysa laka bihi ilm.
ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا.
Barakallahu fi. A ƙarƙashin faɗin wala taqafu ma laysa laka bihi ilm, malamai sun kawo masa fassarori mabambanta. Suka ce wala taqafu ai wala taqul, kar ka yadda ka faɗi wani abin da baka san shi ba. Wala taqafu, suka ce wala tattabi, kar ka yadda ka bi abin da baka sani ba. Shine wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lamu hukum Allah fi. Ƙwarai, wa atabiril arda bi asma'iha wa atabiril sahibi bi sahibi. In karatu kake so ko fatawa ce ta rikice maka, to ai Allah ya gaya maka inda zaka je kai fatawa. Sai ce fasalu ahla dhikr in kuntum la ta'lamun, ku tambayi wanda suka sani in ku ba ku sani ba. Wannan ba ana nufin sai fatawa na addini ba, ko ma menene in ya rikice maka, to komar da shi zuwa ga ma'abutan shi. An gane wannan? Idan Allah ya taimake ka haka, to sai ka ci riba kuma ka samu muwafaka. Ran da ka yadda a cikin duniyan ilimi, bayan Allah ya ce wa fawqa kulli dhi ilmin alim, ka nuna kai ma mai ilimi ne, kai ma kaza ne, kai ma kaza ne, to da waya ka kai labari, sai Allah ya maka jarabawa da baka iya amsa. Jarabawa ce za a maka ita ta yanzu yanzu, kuma ba za ka yi amsa ta ba. Akwai malamin da ya gawurta ya ce ku tambaye ni, saluni anil mu'dalat, ku tambaye ni daga abubuwan marikita, da wanda kuka sani da wanda ba ku sani ba. Ya ce duk wanda kansa bai taɓa rufin sama, ni ne malamin sa a yau. To shine sai ake ce masa Alqur'ani yana cewa wala yamlikuna min qitmir, gumaka da ake bauta musu gashi ba su mallaki ko kwatankwacin qitmir ba. Aka maka me qitmir na Allah ya batar da shi, ya ce wallahi bai sani, ya yi alfahari kuma ga Allah ya jarabta shi. Qitmir, abin da ake ce ma qitmir, ana nufin wannan ɗan kwalfan nan na bayan ƙwallon dabino. Ka san in ka tauna dabino, wannan abin nan ɗin zaƙin, kafin ƙwallon akwai ɗan wani ɗan farin yana da ya lulluɓe fatan. To wannan ɗan fatan shi ake ce ma ƙidimir. Allah ya ce kuna bauta ma gumaka, amma ko kwatankwacin ƙidimir ba su mallaka ba. Da haka ya za ku ɓata ma kanku lokaci? To yanzu ka diba ga malamin da yake da'awa a tambaye shi akan komi, to gashi bai ma san me ƙidimir ba. To kaga anan Allah fa subhanahu wataala ba ruwansa, kana ɗaga kai zai buge ka. Shi za suka ce inna tawadu'a min hisalil muttaqi wa bihi taqiyyu ila al ma'ali yartaqi wa min al ajaibi ujubu man huwa jahilun fi halihi amina as-sa'id am shaqi am kayfa yuhtamu umruhu aw ruhuhu yawma tawa mutasaffilun aw murtaqi wal kibriya'u li rabbina sifatun bihi mahsusatan fatajannabanha wattaqi. Tawadu'u shine zaman ka lafiya. Tawadu'u shine zaman ka lafiya. In an yi maka tambaya baka sani, ka ce wallahi ban sani ba. An yi ma Imamu Maliku tambaya, wani ya zo ya mai tambaya guda 42. Mutanen garin su suka haɗa mai kuɗi, tafiya ce ta ayyam, kwanaki masu yawa, ya keto Sahara, aka ɗauki nauyin guzurinsa na jiwa da na dawo, aka ba shi fatawai. Da ya zo ya tambayi Imam Maliku, sai amsa mai uku, saura 39. Ya ce to akan makala, Sauran tambayoyin ce su sauran ban san su ba. Baka san su ba? Ban san su ba. Ce to malam, yanzu me kake so in gaya ma mutane na? Duk yadda duniya ta san ka, ka shahara, ake ta faɗin sunan ka, ai abin kunya ne gare ka a ce an zo an maka tambaya baka sani ba. Ya ce a'udhu billahi. Ya ce wallahi ka shiga tsakiyar kasuwar Madina ka kururuta ka zo gidan Maliku ka mai tambaya bai sani ba. Ya ce shi bai san tambaya ba. In ka duba cikin Tanwirul Hawalik, Imamu Suyuti rahimahullah cikin sharhin Muwaɗɗa ya kawo bayanin kuma ya faɗaɗa cewa Imamu Maliku ban sani ba. Kaga a nan in kana da hankali, seti aka yi maka a matsayin ka kai ɗalibul ilmi, ya kai mai neman ilimi, nan seti aka yi maka, ka shiga taitayinka. Ga manyan ma suna jan burki. Na haka kar ka zama irin masu wa'azin kasuwa, masu wa'azin turmi, sai tambaya da ta tsiya da ta arziki duk a kawo. Kaga wannan shine sahihin jahili, jahilin kuma mudulaki. In yi san abin da yake yi, wallahi ya san ilimi ya wuce wannan, ilimi ya wuce wannan. Siffa ce ta Allah, siffa ce ta Allah. Kaga Annabi Musa fa, annabin Allah, manzon Allah, ulul azim, shine na uku a halittar Allah kaf bisa ga sabanin malamai. Amma da aka tambaye shi man a alaman nas, wai a yanzu halin da ake ciki wa fi kowa ilimi? Fa qala ana. Sai ce Allah ni ne. Ya ce wanda ya tambaye shi ce ana ni ne. Sai Allah kawai nan take ce ma Annabi Musa bal abdu min ibadi kana ya haya ala majma'il bahari. Akwai wani mutum da yake rayuwa a can tsibirin teku inda koguna suka haɗe, yana hutawa a wurin. An Allah da kansa ya ce ma Annabi Musa wannan mutum ya fi ka ilimi. To ka san su masu yi don Allah. Ana gaya wa Annabi Musa a nan fa inda aka gaya mai bai ɗaga ƙafa ba sai ce rabbi kaifa sabilu ilaihi, to Allah ya za in haɗu da shi? Ta ka ce to za ku ɗauki kifi da kuke ci, kuna ta keta sahara, ku faɗa nan ku tashi nan ku faɗa nan. Allah ya ce duk inda kuka kai ga kun ci kifin nan, an fa gasa kifin kuma shi ake ta ɗiba ana ci. Allah ya ce duk inda kuka je kuka mance wannan burgamin na kifi, kuka dawo kuka kifin nan ya faɗa cikin ruwa ya tashi ya ci gaba da rayuwa, to fa samma a wajen za ka samu wannan bawa. Haka ko Allah maɗaukin sai. Kuma ku ji abin mamaki, lokacin da aka gaya wa Annabi Musa sai ce rabbi kaifa sabilu ilayhi, Allah ya za in haɗu da shi? Ya ce daga nan shine Allah yake cewa idh qala Musa.
وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا.
Barakallahu fi. Allah yake gaya mana nan take Annabi Musa yake cewa qala Musa li fatahu. Annabi Musa ya ce ma wani ɗalibinsa almajiri kuma yaro saurayi, shine Annabi Yusha ibn Nun. Idh qala Musa li fatahu la abrahu. Annabi Musa ya ce ban iya ƙara ko taku guda daga nan, ban kwana da kowa, kawai hanyar neman ilimi zai shiga. Kenan akwai ƙalubale fa a tare da mu yanzu haka, sai mun tashi tsaye akan neman ilimi. Wallahi ba karaman magana bace, ba karaman magana bace neman ilimi. Kuma bayan ka nemi ilimin ka bauta ma ilimin. Akhdumil ilma khidmatal mustafidi wa addim darsahu bi aqalin hamidi wa idza ma alimta shay'an fa'aitu thumma akitu ghayatu ta'kidi wa idza ma aminta minhum fawatan to fantadi ba'dahu li shay'in jadidi. Shi ba karatu in ana yi ne ba a nazari, shirme ne kawai. Dole ɗalibul ilmi to kai ko bashiril wara'a wa jannibin nauma wa tarki shibi'a. Ɗalibi da daddare yana bacci har yana min shari, ha wallahi wannan ba ɗalibin ilimi ba ne. Ɗalibin ilimi in kaga yayi bacci sai dai dan bacci yana ɓarawo ya sate. Amma har ka zo ka miƙe shimfiɗa ka yi shimfiɗa, to me ka samu da za ka yi shimfiɗa ka kwanta? A cikin ayyamu na neman ilimi to fa sai fa kayi kaman kana yi. Zama cikin mutane ba naka ba ne, sa riga mai kyau ba naka ba ne, riƙe waya ba taka bace, tara kuɗi aljihu ba naka ba ne, cika ciki ka ƙoshi ba naka ba ne. A wannan lokacin da kake to sai yake ci maka ya ɗalibul ilmi bashiril wara'a wajen nibin nauma wata riki shibi'a. Yace ka zama mai tsoron Allah, ka nisanci yawan bacci, kuma kar ka yadda ka cika cikinka, kar ka yadda ka cika cikinka in dai kai da gaske ɗalibul ilmi ne. Amma in kai ba haka ba ne to shikenan. To.
To kenan yanzu jama'a, a nan mu yanzu ɗaliban ilimi, shin da gaske mu ɗaliban ilimin ne? A'a, wallahi sai dai almara. Makarantar Shehu Usman bin Fodiyo ta game da wula bi rahmati, malamai suna siffanta ta da irin makarantar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam saboda tsaban himma. Idan ka shigo makarantar da ka isko rauna ne kawai gaba ɗaya, an buɗe littafi, an yi zugum ana jira. To haka makarantar Imamu na Maliku rahimahullah, haka duk manyan makarantun malaman mu suke. In ka je wurin da ka tabbatar akwai natsuwa a wannan wurin, ka annama ala ru'usihim at-tayr, ka ce tsuntsu zai iya sauka saman kansu ya gama shawagi ne ya tashi, wallahi ba su motsawa saboda tsananin ladabi. Kuma da gaske ake neman abin. Kuma bayan ka jajirce kuma ka zama mai ladabi da biyayya. Kana neman ilimi kuma ka zauna inda ka san malamin ka na zama, ƙarya kake, baka son ka samu albarkan ilimi. In ka san nan wurin zaman malam ne, to ka haramta ma kanka wurin wallahi. In kuma ka kuskura ka zauna, ba wai kan shimfiɗan malam ba, ko ba komi a wurin, in dai malamin ka na zama, to ka haramta ma kanka zama wurin. Ba a zama a wurin malami. In malamin ka yana gauri, duk da ka iya ba da labari ka yi shiru, sai in shi ya umarce ka ka yi magana. Ka zo wajen malamin ka da tambaya, kar ka yadda ka ce a sallamo shi. A'a, ka bari sai in ya fito. Kuma in ya fito din, ka kalli huskansa tukunna, ka ga cikin nishaɗi yake. In ba cikin nishaɗi ba ne, ka haƙura da tambayanka. An fahimta? Wannan yana daga cikin adabul ilm. Allah ne yake gaya mana, innal ladina yunadunaka min wara'il hujurat.
إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون.
Walau
ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم، والله غفور رحيم.
Barakallahu fi. A ƙarƙashin wannan ayar ne malamai suka yi istinbaki cewa in ka zo fatawa wajen malamin ka, kar ka yadda ka aika masa ka ce a sallamo shi. A'a, ka zauna ƙofar gidansa. Abdullahi dan Abbas, kun ga fa kanin Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Shi Abdullahi dan Abbas kani fa na Annabi. Imamu Hassan da Imamu Husaini, ai kun san jikokin Annabi ne ko? Amma dan suna jikokin Annabi, zama suka yi a gida suka yi kwanci? A'a, wallahi faɗi tashi suka yi ta yi, ba su wancan ƙauye, ba su wancan gari wajen neman karatu. In kuma ba su yi haka ba, za su samu ba. Dan bi jiddin ake samu, la bi jaddin. Bi jiddin la bi jaddin, kullu mujidin fa hal jaddin, fa hal jaddin bila jiddin bi mujidi? A'a, ai fa kam hurrin ya qumu maqama abdin. Ba a samu ilimi a kwance wallahi malam, ba a samu ilimi a wallahi sai ka hana idon ka bacci, wallahi sai ka bata da abokanka, wallahi wallahi sai ka yi haƙurin zama da yunwa, wallahi sai ka yadda a yi ta zaginka kai saboda tsaban ilimi. Shehu Abdullahi Gwandu ya ce ƙaninka wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya da shi, ya ce a ce ya rasu yanzu, amma saboda shagaltuwanka da ilimi ba za ka samu zuwa sallar jana'izansa ba, sai dai ka ce tunda akwai wasu shikenan sun ɗauke mana. Ya ce wannan shine ɗalibin ilimi. Ƙani fa uwa ɗaya uba ɗaya, ƙwarai da gaske. To me neman ilimi jama'a ba zai shimfiɗa ma kansa wasu ƙa'idoji, wasu kaza, wasu kaza ba. A'a, a lokacin da kake neman ilimi ka ci gaba da fafatawa. To amma a yau sai muka samu kanmu cikin ƙalubale. Shi yasa karatun na farko dai babu ilimin kuma babu albarkan abin. Limaza? Me ya kawo mana? Mun kasa samun ilimi, mun kasa samun albarkan ilimi, mun kasa samun natsuwan ilimi. Sai ce bi sababi annahum akhda'u tara'iqahu, wa kullu man akhda'a at-tariqa dalla wala yanalu al-maqsuda qalla aw jalla. Suka ce i ana neman ilimi amma ba a samu. Suka ce saboda an kauce ma hanyar ilimi. Wanda ko ya kauce ma hanya, kai ne kake so ka tafi Dan Sadau, sai aka ɗora ka hanyar Ƙauran Namoda, kai ta bugun mota. Don Allah za ka kai Dan Sadau? To haka abin yake, haka abin yake. To yanzu masu neman ilimi an bar wannan hanyar kwata-kwata. To ilimi ba a samun sa lokaci guda. Ala la tanalul ilma illa bi sittatin sa'un bika amma jamu'iha bi bayanihi zaka'un wa khirsun wa ibarun wa bulghatun, sai ce wa irshadi ustadin wa duli zamani. Aƙalla ba a kasara ba a ce duk aka zo tafsiri sai an isko ka ga wurin ka nan sama da shekara 40.
Ba fashi, ba fashi. To ainar rijal, ina mazajen suke ne? Ka ina dai ganin mazajen nan suna cikin kabari, naman jikinsu ya haɗu da ƙasa. Yanzu kan tabakkal baƙaya, kawai tarkace ne ya rage, tarkace haka ake ta ɗiba. Amma ana maganan ilimi, to ai ilimi ya yi gabas kuma an yi yamma. Ka san shattana baina musharriqin wa mugarribi, da wanda ya yamma da wanda ya gabas za su haɗu? Ba za su haɗu ba. To tsakani da Allah, mu dawo mu ba kan mu shawara akan neman ilimi. Ilimi ba a samun sa sai an wahala, kuma sai an girmama ilimin. Wala budda li talibil ilmi wato min sakhirar layali, wala budda li talibil ilmi min ta'zimil Ustaz wa shuraka wa ta'zimil kitab wa ma wara ila zalika, da sauran abubuwa. To haka ake lallaba a samu ilimi. Amma mu a yau me muke ɗauka ne? Yau ga malamin ka zai karantar da ƙawa'idi, kai a wajen ka ƙawa'idi shekara na 20 da ƙari shi, to kai wawa ne. Ko shekaran ka 100 ne, inda wannan malamin ka ne, ka saurare shi saurare na girmama, wallahi sai ka ƙaru da shi, wallahi sai ka ƙaru. Amma yanzu da ka sallami kanka, to har a wurin Allah an sallame ka. Yadda baka girmama wannan littafin ba, kai ma ka sani karatunka ba mai girmama maka naka, saboda kai ka fara walakantar da kanka. Amma ran da kai wannan biya ka girmama, ran da duk kai ma ka zo sai ka ga fiye da haka ga naka. Don haka wajibinmu ne jama'a sai mun tashi tsaye. Wannan aya, akwai wani littafi da muka rubuta mai suna Nizamul Katatib. To akwai bayanin da ya kamata, yana da alaka da wannan aya, na yadda aka saukar da Alkur'ani, da yadda aka haɗa Ƙur'ani, da kuma neman ilimi a jiya da yau. Tun lokacin da ilimi yana gidan, waton yana, tun lokacin ilimi yana cikin ɗaki ana ɓuya a karanta shi. Tun ana gidan Arqam ibn Abil Arqami a Makka yake, tun ana ɓuya gidansa ana karatu, har aka waye gari an fito waje, makaranta ta koma cikin masallaci. Haka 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 har al'amarin ya kai inda ya kai. To mu tashi tsaye, mu ba kanmu shawara, mu nemi ilimi, mu haƙura da duk wani ƙyale-ƙyale na rayuwa. Wannan ilimin don shi fa Allah ya halicce ka. Allah ya ce bai halicci mutum da ɗan adam ba sai dan ya bauta masa. To kana bauta ba ilimi? Sai yasa Allah ya ce ta'arifuni qabla an ta'buduni, fa in lam ta'rifuni fa kaifa ta'budu. In ba ku sani ba, ta yaya za ku yi ku bauta mini? Ba za ku iya bautan ba. To dole sai mun tashi tsaye mun san Allah. Allah ka ba mu ikon dagewa. Allah ta'ala yana mayar musu da raji sai ce kazalika, ai haka abin yake, linu sabbita bihi fu'adak, dan mu ƙara tabbatar da zuciyanka akan wannan. Warattalnahu tartila, wato muka saukar ma annabi da Alqur'ani saukarwa, ai ataina bihi shay'an ba'da shay'in, muka kawo masa wannan bayan wannan, wannan bayan wannan, wannan bayan wannan. Akwai lokacin da aka yi inqida'il wahayi, wahayi ya bar sauka sama da kwana 40 tsit, Jibrilu bai leko ba. Sai kafirai suka fara, sai a zo gaba annabi, ai shi ma yanzu ubangijin nasa ya ƙyale shi, hushi yake yi da shi. Tun yaushe rabon ku da ku ya ce an aiko masa da wata aya. Kawai sai Ubangiji subhanahu wataala sai saukar da wadduha.
والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى.
Barakallahu fi. Da Allah ya tashi mai da zancen, sai Allah ya ce wadduha. Allah ya ce ina rantsuwa da ranar hantsi, ina rantsuwa da rana lokacin da ta fito kaman ba ta yi zafi ba, ina rantsuwa da wannan lokacin. Wallaili, Allah ya ce ina rantsuwa da dare, idza saja, ai hina saja, lokacin da daren yayi duhu. Yanzu fa Allah ne yake so ya mayar da martani kan maganar da aka gaya wa Annabi Muhammadu. Sai Allah ya kawo tawatur na rantsuwa. Duk wawu a nan wawul qasami ne. Wadduha wallaili idza saja. Sai Allah ya ce ma wadda aka rabbuka, wallahi Allah bai ƙyale ka ba, wa ma qala, kuma Allah bai yi kiyayya da kai ba. La ilaha illallah. Sai wannan magana ta girmama. Allah ne ke ga annabi ya ce wallahi ban ƙyale ka ba kuma ban yi kiya da kai ba. Ma wadda aka rabbuka wa ma qala. Kai.
Allah ya ce ka ƙara haƙuri, walal akhiratu khairul laka min al ula. Abin da na tanada maka a lahira yafi na duniya. Nan wasa ne duk abin da ka gani. Wala sawfa yu'dika rabbuka fatar. Allah ya ce zan ci gaba da baka sai ka ce ya isa haka. Shine manzon Allah ya ce ranar alkiyama zan yi ceto, shi ma wanda na ceta zai yi ceto, shi ma wanda ya ceta zai yi ceto. Ya ce wallahi shaidan ma sai ya fara ɗaga kai ne haka ya zaton ko in cece shi, amma dai ba zan cece shi ba. Shaidan sai ya fara ɗagel, yana ɗaga kai, yana miƙa wuya. Da annabi ya ce bismillah, wallahi shikenan an wuce wurin. Waɗanda ba su san annabi ba suna ta ɓata ma kansu lokaci. Huwal habibul ladhi turja shafa'atuhu li kulli haunin min al ahwali muqtahimi, da'a ila Allah fal mustamsikuna bihi mustamsikuna bi hablin ghayra munqasim. Don haka mu tashi tsaye jama'a, mu san girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce warattalnahu tartila. Za mu yi haƙuri akan waɗannan ayoyi, insha Allah ta'ala sati mai zuwa za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Abinda muke roƙo ga Ubangiji subhanahu wataala, abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ya karɓa ya ba mu ladan shi. Abinda muka yi na kuskure kuma Allah maɗaukin sarki ya yafe mana. A ƙarshe kafin mu shiga cikin tambayoyinmu, shine kira guda ita ce, ita rayuwar duniya gaba ɗaya rayuwa ce ta jarraba, kuma sai haƙuri. In dana yawman li shakhsin fa fi gadin ya taqallab. In yau ta yi kyau, gobe juyawa za ta. To jama'a, wannan aiki da muke kansa dole mu lallashi kawo kanmu, mu yi haƙuri. Ba a samun ilimi wallahi da sauƙi. La tahsibil majada tamran anta akilahu, lan tablugil majada hatta tan aqal aqida. Zanna al adu wa sukutal qaumi mautahum, kalla fa innahum fi dahri ahya'u, yarawna jayshaka fi qa'dil diyari kama yara al mudallaju man haffatu abwab. Wallahi jama'a, ba za a samu koyi ba sai an sha wuya. Kuma ka yadda ka wahala shine zaman lafiya. Ka yadda ko kuɗi za ka nema malam, ka zage damtsinka ka je ka nemi kuɗi. Kar ka zauna za a baka laƙanin kuɗi. Wallahi duk wani laƙani za a baka, tashi ka je ka nema. Za a baka laƙanin karatu, to laƙanin karatu yana samuwa ba karatu? Ka gani, Allah cewa yayi wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Waɗanda suka yi ƙoƙari, Allah ce lallai sai mun ba su. To kenan ashe jama'a, ba abin da za a samu sai an yi mai ƙoƙari. Adi'u wajiddu wala takasalu wa antum ila rabbikum turja'una. Dan haka wala takasalu fahiyarul wara qalilun min al-layli ma yahja'un. Kuma Allah ce bil ashari hum yastaghfirun. Ka ji faida bayan Allah suke. Qalilun min al-layli ma dan baccin da suke na dare dan tat bai wuce na awa 1 da rabi, awa 1. Wa bil ashari, a lokacin sahur kuma, hum yastaghfirun, suna na suna ta istighfari, suna neman kusanci ga Allah. Suka rayu, suka samu abin da suka samu, suka rabu da duniya lafiya, kuma suka haɗu da Allah cikin farin ciki. To amma a yau mu kam sai dai guri kawai, sai dogon guri, sai dogon guri. Abin da yake da ban takaici, idan ka shiga cikin social media ka ga yara ƙanana sun cika social media da zage-zage, zage-zage. Wannan abu akwai takaici. Kaga ɗan ƙaramin yaro ya ɗauko irin Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ya aza hotonsa, ya ci gaba da surfa mai zagi, wai saboda wai aƙidansu ba guda ba. Kaga yaro ɗan mitsitsi ya ɗauko irin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, ya ɗora hotonsa, ya ci gaba. Waɗannan bayan Allah ko ba musulmi bane, bai kamata ka girmama su ba? Balle musulmai ne, malamai ne muɗulaƙai. Komi hasadan ka san malamai ne, kuma ga su uwayenka ne ko kuma makakanninka ne. To ina girmamawa ga wannan al'amari saboda Allah? To amma kun san ita duniya gidan adalci, kamata dinu ne to danu. Kana ganin kayi ka sha, a wallahi baka sha ba, wallahi baka sha ba. Ka jira ka ga abin da zai faru. Wani yaro matansa ta haihu, sai ce ma babansa shi har bai yarda da taron suna ba. Ita a to ko baka yarda ba, mu dai za mu yi, kuma a gidana za a yi kaza kaza kaza. Ya kira yan uwa ne dattijai, an haɗu a zaurensa da safe. Yana cikin gida ya ɗauko goro ya fito, yaro ya shigo ya zazzage su gaba: "Ku tashi ku fita, mu ba mu wannan shirmin." Sun ƙare ya watsar da su. Kowanne dattijo ya sa takalminsa ya wuce. Babansa ya fito bai ga kowa ba, ya ce me ya faru ne? Aka ce ga abin da ɗanka ya ce. Ya ce babu komi. Ya ce kai Na kira malamai, an yi maka addu'a kuma an yi yanka, amma kaga duk abin da aka yi maka, ga abin da kai mun, wallahi ka rubuta ka aje abin da ɗanka zai maka. Ya ce wannan shine ƙarshen karatu. Ya ce ni ba abin da zan ce maka, amma ka jira ka kai me za a maka. Kai fa da muka maka addu'a ne ka iya mana haka. Ya ce to kai ka jira ka ga matsayinka. Ga magana ta ƙare, magana ta ƙare. Na haka mu tashi tsaye mu yi taka tsantsan cikin lamuranmu. Abinda duk kake son ka yi, to ka zanki aunawa kai in an maka haka za ka ji daɗi. Walillahi alhamdu. Hatta da zamantakewan da muke da iyalanmu, wallahi sai mun ji tsoron Allah ciki, sai mun ji tsoron Allah. Duk yadda kake so ka ci gaba da bibiyan matanka sau da ƙafa, to ka kalli abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ka so ma dan uwanka abin da kake so ma kanka. Kai ma kana so a ci gaba da maka wannan bibiya, to ya kamata ka yi taka tsantsan. Yadda kake so ka zinki tozarta mutane, kai baka son a tozarta ka. Yadda kake so ka yi ta saukar da masu matsayi akan matsayinsu, kai kuma so kake kullum a ɗaga ka. To ya za a yi ka ɗagu? Ko an ɗaga ka ba za ka ɗagu ba, domin baka biyo hanyar ba. To shine abin da yake faruwa. Don haka mu yi karatun ta natsu, mu roƙi Allah subhanahu wataala ya mana muwafaka. Abin da muka karanta ya zama daidai, Allah ya karɓa ya ba mu lada. Abin da muka yi na kuskure ko madaukin sarki, muna roƙonka Allah ka yafe mana. Wa aqulu ma aqulu, astaghfirullah alazima li wa lakum, innahu huwal ghafurur rahim.
Abin da muka saurara da bakin malam, Allah ba mu ikon amfani da shi.
Amin ya Allah.
Kamar kullum ga tambayoyi.
Na'am.
Wannan ya ce, "Assalamu alaikum malam, barka da warhaka." Ya ce shi ne ya yi mafarkin yana ziyartar malamai kuma suna taimai addu'a ta alkhairi. Da Allah malami, hakan yake nufi?
Na'am, ya yi mafarkin yana ta ziyartar malamai kuma suna ta mai addu'o'i na alkhairi. Hakan yana nufin akwai samun biyan buƙata da zai kan wata matsala da ya daɗe yana nema ga Allah bai samu. To alama ta cewa Allah ya karɓi wannan addu'a kuma zai samu biyan buƙata. Domin shi abin da isharar mafarkin yake nufi kenan. Muna roƙo Allah kuma Ubangiji ya biya mana da bukatunmu, ya yaye mana dukkan damuwanmu. Na'am, amin.
Wannan ya ce, "Assalamu alaikum malam, barka da warhaka." Ya ce, "Malam, menene hukuncin mutumin da yake azumi sai ya mance ya sha ruwa? To bayan azumi zai rama ne ko tun da ya ji wani na cewa ba sai an rama ba?"
Na'am, wanda yake azumi ya mance ya sha ruwa, to bayan sallah zai rama azumi guda, amma ba sai ya yi kafara ba. Da azumin nafila ne, to shi ba ma sai an rama ba, amma in na farilla ne zai rama shi ihtiyadan saboda kewayewa. Saboda an yi abin ne akan kuskure. To ko da kuskure ne kai, to kai ƙoƙari ka toshe wannan kafar. Domin za ka ga cewa malamai suna da wata ka'idar suke cewa ita saddan lizzari'a, a toshe barna kafin zuwanta. Akwai masu cewa in mutum ya manta ne ba sai ya rama ba. To wannan kaga ba gaskiya ba ne. Su Imamu na Maliku rahimahullah suna ganin ko mancewan kai karama, saboda buɗe wannan kofan to ana gudun abin da zai faru a gaba kuma zai yi muni fiye da abin da ba a tsammani. To Allah ya kare mu. Na'am, amin.
Wannan ya ce, "Assalamu alaikum malam, barka da warhaka. Don Allah malam, mutum ne ya saki matar shi, sai gab da ta cika idda sai ya ce ya mai da ita, sai iyayenta suka ce ba za ta koma ba. Shi kuma da ya ga rigima ta yi rigima, sai ya ce shi kenan ta je ta yi ta zama. Shin wannan maganar malam tana nufin ya sake ta ne ko?"
Na'am. Wannan tambaya tana da muhimmanci ƙwarai, domin kuwa waɗannan matsaloli suna faruwa. Shi arraja'a ko at-talaq, waɗannan kalmomi guda biyu Allah ya ɗora su akan shi miji. Shi miji shi ke iya yin, wato shi yake iya sakin aure kuma shi yake iya dawowa da ita. Shi kome na aure la yaftaqiru ila niyya. Da za ka saki matanka, ka dawo wajen aiki ka isko ta shirya abinci, kai bismillah ka ci da niyan cewa matanka ce, shikenan ta koma. An gane? Wannan yana ɗaukar matsayin raja'a. In kuma ka faɗi cewa ka dawo da ita, shi ma fala ba a sababu lifi. To amma a nan mutum ya zo ya saki mace, ta yi jini ɗaya, ta yi jini na biyu, kuma saki ne raja'i, ma'ana sakin da ake iya dawowa da ita. To shi saki raja'i shine dama kar ka bari ta yi jini uku. Idan ta yi jini ɗaya, jini biyu, kana cewa wancan na dawo da ke, shikenan kuma ta koma a matsayin matanka, ba sabon sadaki, ba ɗaura aure, kawai sai dai ta dawo gidanka ta zauna.
Amma ran da ta gama idda, to ko fa kana son ka dawo da ita, sai ka shiga cikin mabiɗa, kuma sai an yanka maka sadaki, sai an yi sabon ɗaurin aure. To shine babban matsalan da yake faruwa a nan. Shi miji kuskurensa shine, ta yaya za ka ce ka mai da mace ba a samu jituwa tsakaninka da ita ba da iyayenta? Ai kaga ya kamata ya fara gano cewa tun da dai har an rabu kuma yanzu yana son ya dawo da ita, to sai tuntuɓi iyayenta. Saboda a nan in saki ɗaya ne ya yi, ce wanda ya na dawo da ita, iyaye suka ce to mu ba mu yadda ba, to shi fa a wurin Allah ta zama matansa, ta fa koma yanzu. Amma tun da sun yi tsaye sun ce ba ta yadda ba, ce shikenan ki ci gaba da zama, shikenan saki ya ƙara shiga. Kuma kalmar saki da ka ga daga cikinsu akwai kalmomi muhtamalai, kalmomin da suke ɗaukan bayani, akwai waɗanda ba su ɗaukan bayani. Akwai kalmomi masu ɗaukan bayani, akwai wanda ba su ɗaukan bayani. Misali, inda mutum ya samu rigima da matansa ya ce mata yi gida, koma gidanku, kaga wannan kalma ce muhtamala, tana iya ɗaukan bayani. Ka ce in koma gidanmu, me kake nufi? A ina nufin ki je ki ɗanɗana kuɗan ki tukuna sai ki dawo. Kaga wannan kace ba saki kike nufi ba, to ta tabbata ba saki ba ne. Da na ce ki yi gidanku, to ina nufin na sake ki ne. To saki nawa? Duk abin da ka faɗa da shi za a yi amfani. An fahimci wannan? Yawwa. To akwai kuma lokacin da idan ka ce, misali, rigima ne kuke da mace, ko wani wuri da suke zuwa baka so, kace duk kika sake zuwa wuri kaza bakin aurenki. To shi kalma ce ɗaya amma saki uku take nufi. Bakin aurenki saki uku take ɗauka. To ala ayi hal, iri-irin waɗannan abubuwa suna bijirowa ƙwarai a yau a tsakanin ma'aurata, wanda wajibi ne mu tashi tsaye mu nemi ilimi akan wannan. Karatun da muka yi ranar Talata ne a masallacin Malam Sa'adu nan Janyau, tsohuwar Janyau, mun ɗan tattauna wannan matsala cewa da akasari shekara 50 ma da suka wuce, matasan ƙasa Hausa masu ruhin addini, da wuya ka ga mutum zai aure, wanda duk zai aure suka an ce ya kammala lawali bai shiga sani, ma'ana ya shiga muhutasar, har ya ƙara juzu'in farko zai shiga na biyu. Me hikiman hakan? Suka ce hikiman shi lawali, ma'ana juzu'in farko, da babun nikah yake karewa. Shi ko juzu'i na biyu yana farawa ne da babul buyu, babin kasuwanci. An fahimta? To lokacin sai mutum ya cimma wannan matsayi, saboda faɗin Allah, ku anfusakum wa ahalikum nara, ku tsare kawukanku da iyalinku daga wata irin wuta. To idan ba taka tsantsan ake yi ba, al'amarin zai iya bayuwa zuwa ga abin da ba a so. Don haka harkan aure da harkan saki abubuwan da suke so a yi zama na haƙiƙa, ƙara tattauna waɗannan matsaloli don ma'aurata su san irin yanayin zamantakewan da suke da shi. Na sha tattauna wannan maƙala ba ma cikin nan gari ɗaya ba, har wasu garuruwa. To amma a yanzu yana da kyau mu sake samun wani lokaci mu ƙara tattauna matsaloli na aure, mu gano meye zamantakewan auren, shi kai ne auren ma meye shi, sa'annan ya ake zaman auren, sa'annan kuma ya ake saki, sa'annan ya ake raja'a, ya ake idda, iddatul wafati, iddatul talaqi, iddatul mulki, iddatul ghasbi, iddatu shibhil mulki, iddatu zina. Mutum ya fahimci waɗannan iddodi da kalolinsu da yadda ake warware su. Wannan zai taimaka mana matuƙa a cikin rayuwarmu na yau da gobe, saboda aure ba abin wasa ba ne. Amma a yau wannan igiyar na aure wasa ake da ita matuƙar gaske, har al'amarin ya koma da kasan a canza kamar ɗinki ne kawai. Wani duk shekara sai ya yi ɗinki, shi ma sai ya sake mata kuma. To wannan ba daidai ba ne. Yana da kyau mu ji tsoron Allah a cikin lamuranmu. Ba a yin aure da niyan a yi saki, ba a yin aure da niyan walakanci. Abu ne da za ka yi shi wanda ake fata ya ɗore daga nan duniya har lahira. To kuma ka zo ka yi ka sa wasa a ciki, to kaga ka ɗauki al'amarin Allah da wasa kenan. Dan shi Allah bai yarda da a yi waɗannan wasannin ba. Dole ka riƙe abin nan da gaske, kuma ya zamo in ka riƙe wannan abu ka gaskata, sai Allah subhanahu wataala ya gaskata cikin lamarinka. Don haka wajibi ne ma'aurata a yi taka tsantsan wajen alfaz, yawan furuci da kalmomi, musamman irin waɗannan kalmomin. Akwai kalmomi da yawa, ba wai iyakansu kenan ba. Malamai sun yi babubuka da yawa game da maganan aure, har ɓangaren saki a yi rubutu, kitabatu talaq ake ce masa, kitabatu talaq. Mai rubuta littafin saki Ma'ana mai rubutu akan saki bai rabuwa da ɗayan halayen nan guda uku: imma ya rubuta takardan aziman aw mustashiran aw la niyata lahu wa sala biha amla wa sala biha amla. Sakin nan komi rintsi ba a son ya wuce ɗaya, ba a son ya wuce saki ɗaya. A takarda za a yi saki, da baki za a yi saki, da sauran wasu al'amura. To kaga wajibi ne a nan a matsayinmu na musulmi mu yi taka tsantsan da su, mu fahimci me sakin, me kuma kusa da sakin amma ba sakin ba ne. Mu fahimci kalmomi, wace kalma ce mu hutamala. Akwai kalman da ake neman bayani daga bakin kai miji, akwai kalman da wallahi ba a neman bayani, kana yi saki ne kaulan wahida. To irin waɗannan abubuwan ya kamata mu yi ƙoƙari mu san su. Amma in Allah ya yarda, tunda muka samu lokuta ba lokuta muna zama, za mu yi ƙoƙari irin waɗannan abubuwa ya zama ana zaƙulo su. Wannan kaman fashin baki ne, ba a faɗi komi ba ciki. Yana da kyau in an ɗauko abin a faɗe shi gabaki ɗaya a jumlace gaba ɗayansa, mu ga ya ma ake zamantakewan auren, ya ake neman auren, kuma waye kamata ma ka aura. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam babu bayanin da bai mana ba komi. Allah ya bashi iko ya sauke nauyin da Allah ya dora masa. Kai kuma yanzu ta rage gare ka. Allah maɗaukin sarki kai mana muwafaka. An ya kamata mu dakata. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure kuma Allah shi ya fi mana. Wa aqulu ma aqulu, astaghfirullah al-azim li wa lakum, innahu huwal ghafurur rahim.
Waton a ƙasanmu muna samu akwai kurakurai da yawa. Babban kuskuren mu, ƙur'ani ya yi muna bayani cewa askinu hunna min haisu sakantum, mata su zauna ɗakunan su inda suke auratayya, wala tukhrijuhunna wala yakhrujna illa yatin bayyana. Watan idan miji ya saki matar shi, idan tana cikin ɗakinta tana idda, kun ga in ya ce ya dawo da ita ba za a samu matsala ba. Amma idan ta fita ta koma gidansu, gidan uwayenta, ta kwashi kayanta, kun ga za a samu matsala. Yana ce ma cewa ya dawo da ita, ko uwaye su ce ba ta dawowa, ko ta gama cika idda, ko ita ma ta ce ba ta dawowa. Kun ga matsaloli ne. To akwai ka'ida ta raja'a. Idan mace ta bar gidanka bayan ka sake ta, ta koma gidansu, sai ka ce ka dawo da ita ko ta dawo, tana yiwa tana ce ma ta cika idda, ko uwa ta ce ba ta dawowa, kuma kana ga ƙyale ta ci gaba da zama na idda na har ta kare. To ga ka'ida, ko kotu ka ta kai ƙarar cewa ai kayan raja'a gidansu, ga ka'ida ta shari'a wannan raja'a ba ta yi ba, saboda tun asali ka saba umarnin Allah, wala yakhrujna
illa an yatina
fashin bayyana. To amma ɗabi'a munan da ka sake cewa ta bar gidan ko ita ma ta bar gidan, duk mun sa ƙa'idodi na shari'a. La tukhrijuhunna min buyutihinna to wala yakhrujna. To wannan ka'ida muka saba mawa, idan ka diba qawanin fiqh, qawanin fiqh na raja'a, matsala ta raja'a, za ka ga suna cewa in bayan kwanakin cika idda, ko ka yi da'awa gaban alkali cewa ka mai da ita, alkali kada ya karɓi da'awarka. Amma haka nan malaman gafata suna cewa ai tunda ka sake ta, ai ko ta ji ta yi aure ba da aurenka ne, wannan ba aurenka ciki, saboda tun kai asali ka bata, ka ƙi umarnin Allah da kai da ita. Kun fahimci umarnin Allah? Su zauna, ta zauna ɗakinta, kakka kore ta, kar ta fita, ita ma kar ta fito. Da kai da ita kun ƙi umarnin Allah. Saboda haka don ka zo daga baya tana gidansu ka cika mai da ita komawa har ta cika idda, ko ka tai ga alkali, ko alkali ya mai ma da ita, ɓanna ya yi. Kakka ce ai alkali ya mai da min da ita, ko alkali ya mai da ma da ita, ɓanna ce ya yi. In ya ta diba ƙa'ida na kawai fikihiyya na raja'a, ƙa'idun raja'a, da'awar raja'a a tabbatar ɗakin ka take, in ka shiga mai da ita ko baka mai da ita ba, za a karɓi wannan da'awa ce. In tabbar gidanka tana gidansu, kace ta dawo, uwaye suka ce ba ta dawowa, ko ta ce ba ta dawowa har ta cika idda, ko kotu ko alkali ce ta dawo gidanka, Ɓanna ce ya yi. Kuma da wani ya ce maka, a ai tana ba ta cika idda ba ka dawo da ita, ai kaza. Ba wani ai tun asali ka ɓata ka'ida, tun asali ka bi baka bi umarnin Allah cewa ta zauna ɗakinta, kakka fidda ita in ba bisa wasu dalilai ba. To bisa ga al'adunmu ba magana wai da ko ta zo da abin da ba dace ba da sauransu, da ka ce ka sake ta, hita za ta yi, ko ka ce ta ko ba ta hita ba. Wani kuma shi da ka cewa ta bar gidan gaba ɗaya, ta kwashi kayan. To sai mu kula da, don dai babu lokaci da sai mu bayanin wannan raja'a din, don tana da buƙatar fahimtar raja'a din. Rikicin da ke faruwa kenan gare mu: ka saki mace ta kusa cika idda, ka ce ka mai da ita, bayan an ɗaura mata aure da wani, koko ana cikin ɗaura aure ka ce ai ka mai da ita, a zo kotu a ita rikici. So da yawa alƙalanmu za su ce sun mai, ai matarka ce, ta koma ɗakinta. Eh, muna samun, ni na yi saura a fil, muna ganin wani, sai mu ce wannan raja din ba ta yi ba, saboda ƙa'idodin malamai. In ka diba ƙawanin fiqhiyya na Malam Ibn al-Qayyim Jauzi, to in ka diba raja'a, ba shi kadai wannan magana ba, da yawa littafai na malamai sun yi wannan magana. Raja'a ana son sanda take ɗakin ka, in ka cika mai da ita, alhamdulillah. In ta bar gidanka tana gidansu, to ka tabbatar da kamin ta cika idda, in kana suka mai da ita, in ta ce ba ta koma, nan take kai ta kotu, sai a bincika, in ba ta cika idda ba ta koma ɗakinta. Amma bayan ta cika idda kan dawo ka ce ai ka zo gidansu, ka faɗi da shaidu da komi da sauran su, bayan ta cika idda kan je kai da cewa ka mai da ita. Don haka shi kuma alƙali ce ai tun daga shaidu ta koma ɗakinta, ko shi ɓanna ce yayi. Ba karɓar da'awa irin wannan. Saboda sai mu kula, mu bi umarni na Ƙur'ani: askinu hunna min haythu sakantum wala tukhrijuhunna wala yakhrujna. Kaga umarni na Allah, kakki hita, kakku fidda ita. Idan muka saba wannan umarni, to su ba malamai su ce a ba ka kuma daga da'awar nan taka ba ta da kyau. Yawa, sai a samu masa, saboda duk an samu ka'idodi. Zan dan takaita na. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. In na samu lokaci za mu zo mu yi to mu salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال محمد وارحم محمد وعلى ال بارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت ورحمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. Allah ya biya bukatunmu, Allah ya biya bukatunmu, ya gafarta mu uwayenmu da malamanmu da yan uwanmu da matayenmu da ɗiyanmu da makwabtanmu da dukkan masoyanmu. Allah ya gafarta musu. Wannan yanayi da muke cikin wannan ƙasa, Allah ya ba mu sauƙi, Allah ya kawo mana sauƙi, ya ba mu lafiya, zama lafiya, tun daga gidaddajinmu, unguwanninmu, garuruwanmu, ƙauyukanmu, biranenmu, ƙasanmu, jiharmu. Allah ka ba mu lafiya, zama lafiya. Allah ka haɗa kawunan musulmi baki ɗaya. Allah ka haɗa kawunan musulmi baki ɗaya. Allah ka kare mu daga shedan, ko ka yaye mu da shedan, ka tunkuɗe mu da shedan. Allah kar ka ba shi nasara a kanmu. Allah ya saka malam da alkhairi, Allah ya saka malam da alkhairi. Sai mu karanta Fatiha baki. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.